Yaron ya burge ni wallahi. Allah.
المقلدين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 27 ga watan Zulqa'ida shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 15 ga watan Mayu shekara 2026 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma jami'a. Wannan mazhab na Imam Malik mazhab ne da aka gina shi kan koyi da magabata salihai, kuma yadda mai risala yake cewa wa fi ittiba'i salaf salih nija wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne wanda suka fi dacewa da yi koyi da su game da abubuwa da ake tawili na littafin Allah da sunan manzo Allah alaihi salatu wasalam, da kuma abubuwa da suke fitar da shi na bincike na ijtihadin su. Ibn Salah yana cewa kana mazhabu mazhab ahli al-haqq min ghair bid'a. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a ciki. Kuma mun san yadda manzo Allah ya game da bid'a gargaɗi, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah kan wannan mazhab na magabata wanda yake babu bid'a ciki, ga shiga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas. Allah ya ba mu ikon riko da shi. Muna sabon fasali, fasali da yake magana ga wanda ya saki matar shi. Wanda ya saki matar shi yana da haƙƙi ya dawo da wannan mata matukan bata ƙara idda ba. Matukan bata ƙara idda ba, wato bata shiga tsarki jini na uku ba. Yana iya dawo da ita in sakin raji'i, kamar yadda Allah ya ce talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin wa tasrihun bi ihsan. In dai wannan saki raji'i ne, to yana iya dawo da ita. To wannan hukunce hukunce da ya samu saki ne. Za mu tashi aka ce ka da'awahu laha, san ɗan kuma baya kaɗan. Ya ce maganan cewa ana iya saki da magana, ko da maganan nan hazl fi zahir la batin, ko za a iya faɗa da ƙaulin muhtamal, magana wanda ke tana iya ɗaukan saki bila niyya, ba da niyya ba, wa bi filin, ana iya yi kuma da aiki, dunaha, ba tare da niyya ba. Wala bi fi'lin dunaha, amma mutum bai iya mai da matar shi wadda ke saki raja'i da aiki da zai yi in bai da niyyan wannan aikin cewa dawo da ita yake yi. Shine ya ce ka wat'in, wanda ta ki matar shi bayan ya sake ta tana idda na saki, sai take ta, ba takin niyyan na dawo da ita ba, taki kawai na haramun. To wanda irin wannan taki bata dawo ba har yanzu. Wala sadaqa, haka nan kuma babu wani sadaki akan wannan takin da yi. Kuma wa in istamara qadat la yaqa talaqa, in kuma ta ci gaba da wannan idda, don wannan takin da yi bai hana sakin ya irke ta alal asahi. Wala in lam yu'lam dukhulun, haka amma kuma in ba a san cewa ya sadu da ita ba. Wa in tasadaqa ala wadi, kuma su dukansu suka yadda suka gaskata cewa lalle an yi taki qabla talaq, kafin sakin, wa ukhidha bi iqrarihim, to kuma aka ɗauka da ikrarin su, wato in su biyun suka yadda cewa lalle wannan taki ya faru, ana iya ɗauka da abin da suka yi ikrari. To shine ya ce yau ka da'awahu, kamar rayawar shi miji laha Cewa yayi wannan raj'a, ya dawo da matar shi ba'daha, yani bayan iddan, bayan idda ne zai ce ai na dawo da ita, alhali ta ƙara idda. To in tamada ya ala tasdiq, in ya zama suka ci gaba da tafiya akan cewa lalle takin ya kasance kafin idda ta ƙare ne, ala sawab ko ala sawab, alal aswab, alal aswab, wa in tamadiya ala tasdiqi ala aswabi, abin da fi dacewa. Walil musaddiqa annafaqa. To ita wannan da ta yadda cewa eh, mijin nan ya take ni ne kafin idda ta ƙare, amma ba a san wannan ilimin ba sai bayan da idda ta ƙare ko kuma ta gaskata shi, to ita ce musaddiqa, mai yadda cewa eh, ya take ta ne tana cikin idda. To tana da haƙƙin a bata nafaqa, a bata ciyarwa, domin tana nan matar shi. Wala tutallaqu li haqqiha fil wat'i, amma kuma ba za ta da haƙƙin a sake ta domin taki ba, domin mace na da iko in miji bai takin ta a sake ta. To ba ta da wannan haƙƙi ta, tunda ita ce ta ce ai ya take ta kafin idda ta ƙare, ba ta da wannan haƙƙi. Walahu jabruha ala tajdidi aqdin bi rubi dinar. To kuma yana iya wato tilasta mata in taƙi cewa yana son a sake sabunta wannan aure da wani ɗaura aure daban, domin yana jin kunyan ya sake matar shi sai bayan da ta ƙara idda, sai ya zo ya ce a'a, na dawo da ita kafin ta ƙara idda. Bayan kowa sun ta ƙara idda, sai ya zo ce a'a, na dawo da ita kafin ta ƙara idda. Sai zama akwai matsala nan, yana jin wasu za su fara shakkan cewa ya dawo da matar shi ba tare da cikar rukunnan aure ba, kuma ita ta yarda da shi cewa eh, ya dawo da ita ne kafin ta ƙara idda. A wannan halin yana da hali ya tilasta mata ala tajdidi aqdin, a ce a zo a sake a kawo waliyai, a kawo sadaki, amma mafi ƙarancin sadaki shine rubu dinar. A zo a sake aure. Wannan auren an yi shi ne don kore tuhuma da shubha, shi yasa aka ce a kawo mafi ƙarancin sadaki, domin tana nan matar shi. In ta ƙi, to falahu zai iya tilasta mata, ko waliyin ta yaƙi za a iya tilasta ma, in amace sayyidin ta yaƙi za a iya tilastawa. Kuma in kun duba shi ya ce in an ƙi ko sai alƙali a ce zo ya ɗaura wannan auren, domin wannan auren zai maganin wannan shubha ɗin. Wala ya qara bihi faqat, amma in miji ne kaɗai yayi ƙirarin cewa eh, shi ya mai da ita kafin ta ƙara iddata, ta yaya yi fi ziyaratin, ya kawo mata wata ziyara, to wannan ba za a yarda cewa aure yana nan ba. Bi khilafil bina, amma saɓanin yana halwa da ita, halwa na zaune, suna zaune wuri ɗaya, ko yana zaune, tana zaune cikin gidan shi, in wannan ne za a yarda da shi ko da shi kaɗai ne. Amma in ba sa tare, kawai ya kawo mata ziyara ne, an san ya ziyarce ta, ya ce a'a, na dawo da ita cikin idda, wannan ba za a yarda da shi ba. Wanda ke shi ma akwai khilaf kaɗan basit a cikin matsala. Wa fi ibtaliha, to ita wannan raj'a din fa ya ake ɓata ta? In lam tunajjaz ka gadin aw al'ana faqat, tawilani. Shin in mutum ya rataya dawo da matar shi da wani abu mustaqbal muhaqqaq, kamar ya ce mata ya dawo da ita amma gobe, ba yau ba, tunda gobe ne kun ga ba iya tanfizin shi, ba iya tanjizi, wato a ce ya auku sai goben ta zo ko, domin na akwai shufa da mut'a, zawajin mut'a, domin an ƙayyade Kulluwan aure da lokaci. Awil an ko a ce a'a, nan take ne faqat za a iya aiwatar da wannan ɓata dawowan. Akwai ta'awili guda biyu a mazhab. Wala in qala man yaghib, amma wanda yake baya tare da matar shi, yaghib wato dan zai tafiya, in ya ce in dakhalti faqad irtaja'tuha, ka ikhta ka in mutum ya gaya ma matar shi wanda zai tafiya, in kun duba a sharhin din ya ce bi an allaqat ala ko ala shay'in mustaqbal muhaqqaq ka gadin, bi an qala in jaa gadan faqad raja'atuki, in wani ya zo gobe na mayar da ke, fala tasihhu, wannan ba inganta al'an a yanzu, wala gadan, har ma gobe ba zai inganta ba, li'annahu daraba ala min an-nikah, li'annahu darbu min an-nikah, domin wani irin nau'i ne na aure, li ajalin, zuwa ga ajali, wal iftiqariha an-niyya al-muqarana, kuma babu niyya wadda take haɗuwa da dawowa. Aw al-ibtal innama huwa al'an, koko shin wannan auren ana iya, koko raj'a din ana iya bata ta yanzu nan, wata sihu raj'atuhu, ya zama cewa ana iya mai da ita fi gadin zuwa gobe, li'anna raj'a haqqu lil haqq, don haqqu lil zawj, mai da mace haƙƙi ne namiji, falahu ta'liquha, saboda haka tunda haƙƙi ne yana iya rataya ta, wa alaihi wala ya tauha, amma akan haka in ya rataya irin wannan aure ba zai take ta ba, wala yastamti'u biha, kuma ba zai ji daɗi da ita ba, qabla maji'i gadan, kafin wannan goben ya zo. Yace shine ta'wilani. Don kun duba ƙasa ya ce wala tasahhu raj'a, wanda ya dawo da matar shi bayan tana cikin idda, amma ya ce mata in qala man yaghibu ayu safi, wanda yake baya nan zai tafiya, an baladi zawjatihi, daga wannan garin da matar shi take ciki, wa qad kana allaqa talaquha, alhali ya rataye wannan sakin nata, ala fi'liha, akan wani aiki da ita za ta aikata, shay'an, wani abu ko, wa khafa an takhlasuhu, tana tsoron cewa wannan abun da za ta iya warware shi, fi gaibatihim, baya nan, wa tanqadi iddatuha, kuma iddata ta kare, fa qala fa qabla ruju'ihi, kafin dawo, wato yana tsoro in ya rataye mayar da ita da wani aikin da yana tsoro in ya tafi za ta yi wannan aikin don ya zama ba za ta dawo ta zama matar shi ba, ta ƙara idda ta sake wani aure. Sai ya ce inda khalti yani azzawja addar, in kin shiga gida allati allaka talaq ala dukhuliha masalan faqad irtaja'tuha, to in kin shiga wannan gida lalle na dawo da ke. Wa dakhalatha, ita kuma ta shiga gidan, fi ghaibati, lokacin ba nan, fala tasihhu raj'atuhu, to wannan dawowa ba za ta inganta ba, liftiqarir raj'a, domin tana buƙatar liniyyatin ba'da talaq, tana buƙatar niyya bayan saki. Wa shabaha fi butlaniha fa qala ka ikhtiyar ama, to yana wannan hukunci shi yana hukunci daidai da baiwa da aka bata zaɓin kanta ko mijinta, nafsaha aw zawjaha, bi taqdir itqiha, cewa duk lokacin da sayyid ne ko mijin baiwa ya ba ta zaɓi, ya ce duk lokacin da aka ‘yanta ta, duk lokacin da aka ‘yanta ta, to an ba ta zaɓin kanta ko mijinta. To sai aka zo aka ‘yanta ta, to ba ta da zaɓi ko ɗaya, domin an rataya dawowanta da wani abu wanda yake ba a lokacin yake ba, cewa in an ‘yanta ki an baki zaɓi, ko ki zaɓi mijinki ko mijinki ko kanki. In an ‘yanta ta kina da wannan zaɓi. To wannan zaɓin nan ya ce ko bi khilafi zati shart, saɓanin wanda yake tana da sharaɗi Game da aurenta ta ƙolo in fa'alahu zawji faqad faraqtuhu, in mijina ya aikata shi to lalle na rabu da shi. In kun duba mu koma sharhin, ya ce ka ikhtiyar al-amati mutazawwija abdan, kaman dai baiwa wadda yake tana da aure ta zaɓi bawa, ko aw mutazawwija wadda take a auren bawa, nafsaha aw zawjaha, kanta ko mijinta, ai ahaduhuma muayyanan, ɗayan su a cikin wato ayyanawa, bi taqdiri itqiha, wanda ake kaddartawa cewa in an yanta ta, qabla itqi zawjiha, kafin mijinta ya zama shi ya sami yanci, fa huwa lagwun, wannan sharaɗin nan lagwu ne, wato ba aiki da shi. Walau ashhadat alaihi fa in ataqat, inda ta samu wannan yanci, falaha ikhtiyar, tana da wannan zaɓi, khilafa ma ikhtarathu qabla itqa, sabanin abun da za ta yi zaɓen shi kafin a sake ta. Wato in kafin a sake ta aka ba ta zaɓi, to in ta zaɓa ya lazimci zaɓin da ta yi. Amma in an ce mata sai bayan kin samu ‘yancin kanki ne kike da zaɓi, to in ta samu ‘yancin kanta ba ta da wannan zaɓi. Ko ya ce bi khilafi zauja za ta shart, ai allati sharata laha zawja, wadda mijinta ya bata sharadi, annahu in tazawwaja, cewa in yi mata, in yi aure, aw tasarra, ko ya samu kuyanga, alaiha, kanta, aw akhrajaha min baladiha, ko ya fitar da ita daga garinta, fa amruha bi yadiha, to wani al'amarin tana hannunta. Fa taqulu in fa'alahu, sai ta ce to lalle in ya aikata al-mu'allaq alaihi, wai abin da rataya aure na akan shi, aurenta akan shi, zauji, mijinta, faqad faraqtuhu, to ni lalle na rabu da shi. Ai ikhtarat firaqahu, ta zaɓi rabuwa da shi, bai talaki, da sakinta, wa baqiyat ma'ahu, ko aw baqiyat ma'ahu, ko ta zama tana tare da shi, fa innahu qad lazimaha, to lalle ya zalunce shi, makhtaratu, abin da ta zaɓa, min al-firaq, na zaɓen su rabu, aw biqa, ko su zama cewa suna nan tare da mijinta, li'anna zawj aqamaha maqamahu, domin ko ya bata matsayin shi ne. Wa huwa idza allaqa talaq, cewa in ya rataye saki, ala zalika, akan wannan, fa laysa lahu ruju'u anhu, bai iya mayar da kanshi ya ce a'a, ya ƙwace wannan sharadi. Fa kazalika hi, haka nan ma ita, kaza qala as-Siqilli. As-Siqilli yana cikin manyan malaman Malikiya da ya faɗa haka. To me Ibn Rushd, hakaitu hadhihi al-mas'ala, na ba da labarin wannan mas'ala an Ibn Majashun, daga ma Ibn Majashun, sa'ala Malikan, Ibn Majashun ya tambayi Malik radiyallahu anhu fiha an al-farq bain al-hurrati wal ama, me bambancin wadda ke diya da kuma baiwa. Wa qala lahu al-farq dar Qudama wa kanat dar yal'abu dar Qudama. Annabi Malik ne aka tambaye shi me bambancin wannan mata da aka ce ikhtiyar ama, to in hurra ce fa, me bambancin hukunci tsakaninta da baiwa? Ibn Majishun cikin ɗaliban Malik ya tambaye shi irin wannan, domin kawai ba shi an san bambancin tsakanin baiwa da iya, sai ya ce mishi alfarku Daru Kudama. Wannan Daru Kudama wani gida ne a Makka, a Madina. Wa kana darun yul'abu fiha bil hamam, wani gida ne wanda ake wasanni da ita da tantabaru. Mu'ridan lahu, to nan Malik maimakon ya bashi ansa sai ya kauce daga wannan ansa, bi qillati tahsil, domin ko babu wani fa'ida da za a samu a wannan, fima sa'ala anhu, ga abin da tambaye shi. Wa muwabbihan lahu, kuma kamar yana mai fada ko zargi, ala tarki a'mali nazrihi, mai ya bar tunani da ya tsaya tunani da zai ga bambanci tsakanin iya da baiwa, fiha hatta la yus'alu illa an mushkil. Wato ya mai wannan cewa Daru Kudama shine tsakanin su, domin kada ya sake tambaya abu da yake ba iskali, abu da yake bayyananne ba iskali. In iya ce aka ba ta zaɓi tsakaninta da mijinta, ba maganan an rataya abun da sake da yancin da za ta samu. Amma in baiwa ce, lokacin da take ƙarƙashin bawa, Sai aka ce to wannan bawa ɗin nan da kike ƙarƙashin shi, in kin samu yanci to kin dawo, raj'anki ya dawo. Sai aka ce bai da amfani gaba ɗaya, ya zama lagawo. Amma in mai sharaɗi ce wadda aka bata sharaɗi, to wannan yana lazimtar ta, domin duk lokacin da aka liƙa saki da sharaɗi, sharaɗin ya cika, to wannan auren ya saku. Ya ce wa sahhat raja'atuhu in qamat bayyina.
Ita wannan baiwar da ake magana, misali, kamun a yanta ta, ta auri wani mutum bawa.
Bawa, eh.
Tana ƙarƙashin shi.
Tana ƙarƙashin ce, baiwa, bawa da baiwa, eh.
To yanzu ana son a ce in kin samu yanci, kina da zaɓin zama da shi ko rabuwa da shi, ko kuma zai faru?
In ta samu yanci ta zama ɗiya, to tana da zaɓin ta zauna da shi ko kar ta zauna da shi. To shin wannan zaɓin nan da aka bata, in ta zama ɗiya, wannan zaɓin yana nan ko baya nan? Shi ne ce baya nan, saɓanin wadda yake ɗiya amma ita sharaɗi ne a kanta cewa in abu ya faru kaza ta saku. Akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Me bambancin su? Wannan ɗiya, wannan kuma baiwa ce. To ita dawowa da mace, raj'a, tana inganta in qamat bayyinatun ala iqrarihi. Miji ya ce ya mayar da matar shi kafin ta ƙara idda. Sai aka ce me dalilin ka? Sai kawo dalili. To sahhat, ta inganta. Aw tasarrufihi, ko koyi wani abubuwa na alamun cewa ya mai da matar shi, kamar zuwa yawan zuwa gidanta, wa mabitihi, da kwana a gidanta, fiha, a gidan da take ciki. Duk in yayi wannan abu ya ce kuma shi ya mai da matar shi, za a yarda da ya mai da matar shi. Aw qalat hittu thalithan thalithatan, ko ita matan ne ta ce ma mutane ko alkali lokacin da ce ya dawo da ita, ce a'a, na yi haila ta uku. Fa qama bayyinatun ala qawliha qablahu. Shi kuma ya ce a'a, kafin ki hailan nan ta uku ga dalili na akan cewa baki fara haila ta uku ba, domin wata magana da kika yi, yana ala qawliha qablahu, kafin wannan hailan da kika yi, bima yukazzibuha, abinda zai wannan maganar da ta yi da zai iya nuna ƙaryanta cewa bata na uku ba. Aw ashhada bi raj'atiha, ko yana da wani shaida wanda yake ya bayar cewa ya dawo da ita. Fasamma ita kuma ta fasamata, sai ta yi shiru. Thumma qalat kanat inqadat. Daga baya kuma ta zo ta ce a'a, ai hailan nan ta kare haila. Aw waladat liduni sittati ashhurin, ko ta haihu bayan ya sake ta wata 6 da sake ta, sai ta zo ta haihu. Sai ya liduni, wato wanda bai kai wata 6 ba, to za a ce lalle wannan ya take ta tana cikin idda. Ya sake ta ne, bayan ya sake ta sai daga baya zo ce ai na dawo da ita. Aka ce me dalilin? Kai ce gashi nan ta haihu kafin wata 6 ta haihu. Ma'anan kenan ya take ta lokacin da take wannan iddan sakin nan da ya mata, domin ta zo da ciki ko ta zo da haihuwa bayan ƙasa da nawa? Wata 6. Wa ruddat bi raj'atihi, saboda haka sai a ce mata ta dawo zuwa gare shi, wannan dawo da ita nan yayi, ko da yake gashi nan a ko walam tahrum ala thani, ko bata haramta ba akan miji na biyu. Wato mutum ne sake matar shi, bayan sake matar shi shikenan sai ta ce ta yi idda, ta ƙara idda ta har ta je ta auri wani namiji. Da ta auri namijin nan na biyu, tana cikin gidan shi kafin wata 6 sai kuma gashi ta haihu. To mijin farko zai ce dama na gaya muku na mayar da wannan mata, na mayar da ita. To shari'a za ta yarda cewa Lalle ya mayar da matan nan da takin nan da ya mata, domin bai yiwuwa ƙasa da wata 6 mace ta zama ta haihu ɗa. Saboda haka ba ɗan mijin na farko ba ne, a na biyu kai. Saboda haka ta zama ta dawo bi raj'atihi, da wannan dawo wannan da ya mata. Walan tahrum ala thani. To shi na biyu me laifin shi? Mace ta zo ta ce ta ƙara idda, ya aure ta, sai daga baya shari'a ta gane cewa lalle mijinta na farko da ya sake ta ya dawo da ita. Kun ga shi an yaudare shi bai sani ba ko? To ba wai ya aure ta ba ne tana cikin idda, saboda haka bata haramta a gare shi ba. Daga baya in wance ya sake zai iya dawo da ita.
Zai ƙara aure.
Eh, walam ta haruma, ta zama haramun ba, amma da ya aure shi lokacin take idda ta haramta alai har abada.
Amma yanzu idan wancan mijin sake ta, yanzu mai ƙara aurenta.
Zai iya sake aurenta. Wannan takin da ya mata, ya taki mata ce mai aure bi shubha.
Babu ta'abiri.
To wa in lam ta'lam biha, in ita kuma bata san an dawo da ita ba, hatta in qadat, har sai da ta ƙare iddata, wa tazawwajat, kuma ta yi wani aure, ko aw wati al'ama sayyiduha, mutum ne yake da mata baiwa, ya take ta, bai san cewa wannan baiwar tashi ba ta ƙare iddan mijinta ba. In mutum na da baiwa, baiwan nan na da miji, mijin nan ya saki wannan baiwa, ba tana da sayyid ba? To in ta ƙare idda ya halatta sayyidin nan ya take ta. To sai ya zo ya take ta, alhali tana tsammani ne, ya ce wa illan ta'lam, ba ta sani cewa biha raja'a, ba ta san cewa an dawo da ita ba, har ta ƙara idda, har ta yi wani aure. To fa kal waliyai ne, hukuncin shi kamar hukuncin waliyai biyu suka aurar da mace ɗaya. Mace ce ta ce mawa ne, misali Ibrahim, je ka auren mu miji akan sadaki rubu dinar. Sai ta samu wani Musa, ta ce samo min miji, ba ma ka samo ba, ka aurar da ni, kai waliyina ne, je ka aurar da ni miji da rubu dinar. Wannan ya tafi Kano, wannan ya tafi Sokoto. Ibrahim daga zuwa Kano ya samu miji, sai ce to na ɗora maka waliyata akan rubu dinar, ya biya. Na Sokoto kuma bayan kwana 2 sai ya samu miji, sai ya ɗora mata aure guda biyu. To amma na Sokoton daga ɗaura aure ya sauri ya zo ya haɗu da ita, suka yi bina'i. Matan wace ce? Matan na biyun. In ya sadu da ita, amma bai sadu da ita ba ba ta farko shine kalwaliya ne. Ai mun kusan ƙara ko mu ƙara wannan, dan ina ji za mu kulle karatu yau a gobe kai. To wa raj'iyatu kazzawja, duk matar da aka ce tana halin raj'iyya, an sake ta tana idda raj'iyya, kamar mata take, kamar matar shi take. Illa fi tahrim al-istimta, abin da kawai haramta shine jin daɗi da ita. Wa dukhul alaiha, kuma ya je ya zauna wurin ta suna hira, wal aql ma'aha, ya zo ya zauna a sa abinci suna hira, wai akan wai shi wannan tasarruf din ma'anar dawo da mata ce. Kun san mun karanta sama ba wa tasarrufi ba.
Wannan kaza zai mata cefane, zai mata kaza, zai
Zai mata sukna, zai bata wurin mahalli, ya ciyar da ita, ya mata komai, banda istimta'i ko hira da ita da abubuwa da na tasarrufin miji da mata shine ba za su yi ba. Kuma za ta sa niqabi, ba zai ganta ba.
Wannan yayi zafi.
Da ai Allah ya kane la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amran, shi yasa ya ce da an yi sakin nan ya san wushin namiji da wushin mace, wani abu ne zai iya shiga. Kuma insha Allah in ana yin haka kafin idda ta kare dai zaka ga dai in ka ga mutum har ya bari mace ta kare idda, akwai matsala, akwai matsala. Wal aklu ma'aha ko wa saddiqat fi inqita'i idda, Al-aqra, in iddata na haila ne, to in ta ce na ƙare, ana gaskata ta ko da bayan wata ɗaya ne. Amma kuma ya ce wal wad'i, haka nan in ta ce ta haihu, ana gaskata ta bila yaminin, kuma ba za ce ta rantsuwa ba in an kana, in yana yiwuwa. Ma amkana ko ma amkana, matukan yana yiwuwa irin wannan abun ya faru. Wasu ilan nisa, kuma ana iya tambayan mata a ce ku ana iya haka nan? Saboda haka in a garin mutane wanda yake mace a cikin wata ɗaya za ta iya cewa ta ƙara idda, ta yaya? Shine farkon wata ta ga jini, tana ganin jinin nan kafin asuba, cikin dare kafin asuba ta ya ɗauke, kun ga haila ɗaya kenan ko? Sai can tsakiyar wata, kwana 15, sai ta sake ganin jini, shi ma kafin da daddare kafin asuba jini ya ɗauke, haila ta nawa kenan? Sai ƙarshen wata kuma ta sake ganin jini bayan kwana 15, ta sake ganin jini kafin asuba jini ya ɗauke, kaga ta yi haila nawa? To in a irin garin yana yiwuwa haka, kuma mata aka tambaye suka ce eh, muna yin haka, to a shari'ance za a ɗauka, domin tsakanin haila da haila ma ba ma kwana 15 ba. In mace na jini sai ta yi kwana 8 da tsarki, sai jini ya sake dawowa, 8 ko 9 ko 10, to wannan jinin da ya dawo haila ce ta biyu. Wannan hukuncin shari'a ne, haka shari'a ta ajiye. Amma a aikace, a ilmance na faruwa, to wannan kuma wani ilimi ne daban. To wala yufidu takdhibuha nafsaha, in kuma aka samu wato bayan ta faɗi cewa ta ƙara idda, sai daga baya ta zo ta ce a'a, ban yi ba, wala yufiduha takdhibuha, wannan ƙare ta kanta zai ba zai amfane ta ba a shari'a. Wala annaha tara awwal dammi wanqata, hakan nan ba za a karɓi magana ta ba in ta ce a'a, ai na ga dan digon jini ne, farko farkon jini na gani, wanqata kuma ya tsaya, ba za a karɓi maganar ta ba. Wala ru'yatun nisa'i la, haka nan ma ko da mata sun je sun duba suka ce eh, mun gani ko ba gani, ba za ka karɓa ba. Walau mata zawjuha ba'da kasanatin, da mijinta ko zai mutu bayan shekara ɗaya, ya mutu da shekara ɗaya, faƙalat lam uhid, sai kuma ta zo ta ce duk wannan lokacin nan ban yi haila ba illa wahidatan, so ɗaya kawai na haila cikin shekara ɗaya. To sai a duba gani, fa in kanat gaira murda, in dai ta ba mai shayarwa ba ce, wala marida, kuma ba ta mai irin ciwo ba, ciwon rama ɗin nan ko tuberculosis ko wani ciwo da ke hana haila, lam tusaddaq, ba za a yarda da ita ba shekara ɗaya wai ta ce haila ɗaya ta yi ko biyu. Illa in kanat tuzhiruhu, sai dai in ta kasance tana bayyana hailanta tun lokacin da mijin na da rai ko kuma bayan mijin na da rai. Amma mai sharhi yana cewa tun lokacin da miji na da rai. Mace ce takan nuna cewa wannan shekara fa sau ɗaya na haila, wannan shekara fa sau ɗaya na haila, tun miji na da rai. Sai miji ya zo ya mutu, an santa da haila ɗaya a shekara ko? To sai bayan miji ya mutu kuma bayan shekara ɗaya ta ce har yanzu haila ɗaya ne ko biyu, tunda har yanzu tana cikin idda, ana karɓar maganarta. Domin za a ce wannan halin ta ne ke ciki. Tuzhiruhu wa halafat fika sana fa ka sittatin, ka sittati ko la kal arba'ati arba'ati wa ashar, kuma za ta yi rantsuwa. Amma in abu ne cikin wata 6 ko kamar wata 4 da kwana 10 ko, tunda duk wayannan suna cikin lokutan idda, ba sai ta yi rantsuwa ba. Wani duba ishad, to ba an ce mutum zai iya mai da matar shi ko da ba shaidu ba? To wani diba ana so mustahabbi. Ka saki matarka tana cikin idda, an ce akwai raja'a, za ka iya dawo da ita, to ana so mustahabbi ka kira ka ba da shaida cewa fa matata wance na dawo da ita, matata wance na shiga ɗakinta na dawo da ita.
Ana so ka ba da wannan shaida, amma ba wajibi ba ne. Eh? Eh, zama ko mutum biyu adilai, ce na dawo da wance. Eh. Wa asabat man mana'at lahu, in kuma bai ba da shaida ba, sai matar da ya dawo da ita ta ce to kada ya kusance ta, ta hana kanta, asabat, ta yi gaskiya kuma tana lada. Wato kada ya zama shubha akwai, an san mijinta ya sake ta, sannan kuma ya dawo da ita ba tare da kowa ya sani ba. In ba wanda ya sani, to tana da haƙƙi ta hana kanta, kuma asaba, shari'a ta ce ta yi daidai. Wanda ya nuna a musulunci miji bai iya matsa ma, tilasta ma mace da kwanciya, bai tilastawa. Wato kamar akwai, tunda shari'a ta yarda akwai halin da mace za ta iya hana kanta, kuma a ce asabat, kuma ta yi gaskiya. Kun ga kenan in ba ta iya hana kanta da ba za ce ta yi gaskiya ba.
Ko da ana zaman lafiya.
Wa mene Allah yake cewa, menene wannan? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min, eh? Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wa hajuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. To kun ga wahjuruhunna fil madaji ko? Namiji da yake zaune lafiya da mace, in ya nisanci matar shi, azaba ne gare ta. Mata nawa suke kai kotu alkali su ce wallahi mijinmu in ya zo haka nan baya kusanta mu? Domin wurin mace babban iyakan azaba kenan. Domin Allah ya yi ta ta zama sai ta ji kamar ba ta da, bai sha'awanta. Ba abin da ya fi damun mace kamar miji ba ta, tana ganin kamar mijinta bai sha'awarta. To kaga har in mace ta hana kanta wurin namiji, to akwai babban matsala tare da mijin. Domin akasin ne shine ɗabi'a ta daidai. Amma in ka ga mace ta ce ma miji a'a, to akwai matsala da mijin nan. Ya je ya bincikan shi. Wakila yana wari. Eh?
Na riƙe sai.
Eh, mafi karanci shaidan, an ce shaida mutum biyu, maza biyu, amma tunda wannan sha'anin mata ne ma za a iya sanar da mata.
Mutum ɗaya ya sanar, kuma sai ya rasu. Sai aka je kotu, shi wannan mutum ɗaya ana iya ɗaukan shaidarsa a bata gado? Domin ya saki matar, kowa ya san ya saki matar, sai suka koma, amma mutum ɗaya ya sanar mata.
Sanarwa cewa
Cewa ya saki matarsa.
A'a, ai in saki ne raji'i, ba ka ji arraji'iyyatu kazzauja ba?
Bayan kwana 3 sai ya
In mutum ya saki matar shi ya dawo da ita, bai dawo da ita ba, matukan ana jiran ta yi idda, wato jini uku, kafin ta ƙare jini uku nan ta me? Eh? Ya rasu ko? Tana nan matar shi, za ta yi gado kamar sauran matan. In ita ce ta huɗu kuma, bai da ikon ya je ya ƙara auren wata ta biyar. Eh. Kuma tana talaq raji'i, saki ne wanda yana iya dawo da ita?
Amma abin da ya faru, har lokacin idda ya wuce bai sanar.
O, lokacin idda ya wuce sai ta zama ba'ina, sai daga baya ta ce a'a, ya dawo da ni lokacin da nake idda. Shine muke magana a nan. Ya dawo da ita lokacin da yake idda, amma tana da shaidu nawa? Shaida ɗaya ba tare da ba, sai shaida ɗaya da rantsuwa. Shaida ɗaya da rantsuwa. Biyamini. Eh? A'a, shi, eh? Zai shaida ɗaya, ta kuma ta yi rantsuwa.
Ta rantse cewa ya dawo da ni. Eh? Eh, kuma ta yi rantsuwa.
Amma nan ba an ce manduba ba ne, in ya dawo da ita ya ba ta labari, ana so ya gaya ma wani ya shaida, ba mandubi ba ne? Ga nan inda aka karanta.
Eh, mustahabi ne zama in zai ya ba da shaida, mustahabi ne. To amma in shi kaɗai ne kawai yake da in mutum ɗaya, wato in shi kaɗai ne miji yake da, ko da ke wannan kadiyar mutuwa ce.
Wannan rigima gado ya gitta shi ne matsala.
Kuma ta ƙare idda.
Wannan ukun da shi ne dawo da ita sun ce su bari sai mahaifiyarta ta dawo Najeriya sai a sanar da uwar kowa ya.
Eh. To sai shi wannan da yake da shaida sai zo ya ba da shaida gaba alƙali, ita kuma ta rantse cewa ya dawo da ita, shi kenan sa ta gado.
Ya ba da shaidar sai ɗan uwan su ce su ne da ba.
Eh to.
An gama. Wa shahadatu sai.
To wa shahadatu sayyi kal adam. Mutum ke da baiwa sai ya zo ya ba da shaidan cewa mijinta da ya sake ta bai dawo da ita ba har ta ƙara idda. Wannan shaidar da ya bayar, wa za ta amfanar? Eh?
Shi za ta amfana.
Shi za ta amfana ko? Shi na aka ce kal adam, kamar mai ba da shaida ba. Wato duk lokacin da ka ba da shaidar da kai za ta amfanar, to shari'a ba ta yarda da shaidar ka, domin kana da interest a case din. To wal mut'a, ita mut'a ɗin nan a turance yanzu shine ake cewa alimony. Mutumin da suke matar shi, to ana so kuma ya ɗauki wani kuɗi don rabuwa da suka yi. Malaman fuqaha sun ce lil muwasa, don zafin rabuwa da miji kuma a ɗauki wani kuɗi a bata. Amma wannan kuɗin ya ce wal mut'atu ko ala qadri halihi ba'da al-idda, bayan ta yi idda a ɗauki wani kuɗi a bashi, amma sai a duba halin miji. In mai kuɗi ne a ɗauki kuɗi mai tsoka a bata, in kuma talaka ne a duba ne. To walin raj'iyya aw warathatiha, Lil raj'iyya ko wannan kuɗin ga ita macen da ana iya dawo da ita ne, amma in ba ina ci ba wani kuɗi da za a bata. Aw warathatiha, ko ta mutu kafin a ɗauko kuɗin a bata, sai ta mutu, sai a ɗauko a ba wani magadanta. Shine ya ce ka kulli mutallaqatin fi nikahin lazim, duk wanda aka sake a aure lazimi wanda yake sahihi ingantacce na lazimta, la fi faskhin, amma ba irin auren da ake raba shi ba don gurɓacewar shi, ka li'anin, kamar auren da aka yi li'ani, kun san ba'ini ne ko? Wa milki ahadi zawjaini, ko ɗayan ma'auratan ɗaya ya mallaki ɗayan. Misali, a bayi guda biyu, sai miji ya samu yanci. In ya samu yanci sai ce to matar shi nan baiwa wani ne, ni na saye, ya saye ta wurin wance. Sayantan nan da ya shi kenan ta zama mata, ta zama ɗa ya. To irin wannan in sun rabu ba zai bata mut'a ba. Illa ko man ikhtala'at, sai dai wanda yake an yi hulɗi da ita, ita ma ba a bata abun nan. Aw furida laha wa tullikat, ko an yanke mata sadaki aka sake ta qabla bina'i, kafin a sadu da ita. Wa mukhtaratan li itqiha, ko wadda ke ta zabi, ita ce ta ce a sake ta ko a yanta ta, aka yanta ta, ta zama ta saku daga mijinta, to wannan ita ma ba za a bata mut'a ba. Aw li aibihi, ko ta aure aka raba mace da mijinta dan aibi tare da shi, ko innin bai da lafiya, ko kuturta da wasu abubuwa da ake raba mace. In an yi irin wannan raba auren nan, to ba za a ci a bata kuɗi mut'a ba. Wa mukhayyaratan wa mamlaka, haka nan macen da duk aka bata zaɓi ta zaɓi kanta ta rabu da miji, ko da aka mallaka mata saki ta saki kanta, to duka wayannan matan ba za a ba su mut'a ba. Amma wanda yake ba haka ba, ana so a ɗauki dukiya wadda yake za a bata don ta ji sauƙin rabuwa da ita da aka yi.
Wallahu a'lam. Eh. Kamar ya mutlaq. Duk lokacin da Allah ya hana miji ya kusanci mace kuma ya kusance ta, rape ne. In tana haila ko ya zo mata ta dubura, rape ne. Ko irin wannan an yi aure bai biya sadaki ba, kun san ana yin sadak mu'ajjal. An zo an ɗaura aure, sadaki aka ce za a biya nan a ba da ajali. To mace na cewa a'a, ba zan yarda ba sai na gan shi a ƙasa. To in ya matsa mata, wannan rape ne, za a mai ta'aziri, amma dai ba za a ce mai haddin zina ba. Eh.
Wannan wanda aka ɗaura mata aure mutum biyu da ba da
Mai waliyai biyu, kalwaliyai, eh.
An ɗaura kowanne kafin kowanne ya zo sai ajali.
Wanne ne na farko?
Kafin na farko ya zo ko kafin na biyu ya zo sai ajali ya zo.
A'a, ai shi na biyun daman ba mijinta ba ne. Tun na ɗaura mata na farko, in ya san da akwai na farko to ba mijinta ba ne. Amma in bai sani ba ya zo ya sadu da ita, ya zama shi ne mijinta tunda shi ne fara saduwa da ita.
Kafin saduwar
Eh.
sai ajali ya sauka na matan, wai dukiya ce bata sani wancan bai riga ya
Sun ta sadu da ɗaya daga cikinsu?
Ta sadu da kowanne.
To ita matar na farko ne.
To ai ba a sani.
A ba za a iya ganewa ba. Wannan ya ce na aura mata ran Juma'a, wancan ce na aura ran Asabar. Za a gane.
Sakin nan, an yi saki ya kama miji ya ba mata wani abu. Ya cancanta ya bata, bai bata ba. Alƙali zai iya tilasta shi?
Za a iya tilasta shi a san karɓar kuɗin, za a iya, ko da yake mustahabi ne, amma in akwai an ce kowa dai halin shi za a duba. In kun ji an ce halin shi za a duba, na alƙali ne zai shiga ya gani, ya tabbata an bata.
Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan ya ce, akramakallahu, shin ko ya halatta iyaye miji ko na mata su raba aure tsakanin ma'aurata saboda shi mijin ya samu matsala ta ƙwaƙwalwa, wanda yake ita kuma matar da ya aura yarinya ce, tana da ƙananan shekaru, tana da sha'awa? Shin malam, ya halatta a raba wannan auren ko kuwa?
Ai da hauka da kuturta da cututtuka wanda yake mutum bai iya tashi, da innin wanda zakarin shi ba ta bai tashi, ko dukansu wayannan duka alkali na sake ya mata domin cutarwa ko don aibi. Ba sai uwaye ba su sake, alkali ne zai sake. Za a je a kai shi alkali a ce to wani ya samu matsala kai, ko wani bai da lafiya, ko wani kaza, ana neman takarda. Nan take alkali in ya tabbatar, ku kawo bayyana abin da ya tabbatar da wannan bai da lafiya, shikenan sai alkali ya ba da takardar saki. Abu ne mai sauƙi.
Tambayar shi ta biyu ya ce, malam, mutum ne yake neman in auri shi, ni kuma ba ni da halin da zan iya auren nan. To kuma na yi ƙoƙari in fahimtar da mahaifiyata saboda ta fahimci abin da nake nufi. To ita kuma mahaifiyata ba ta fahimci abin ba, kuma ni ina tunanin akwai zumunci a tsakaninmu, kada zumuncin ya lalace. Shin akramakallahu, me ya kamata in yi a nan?
Shi ne
Shawara yake.
Yana neman shawara. Shi waliyin yarinya ya san cewa baka da aiki?
Yana da mata guda.
Ban gane ba.
Yana da mata ɗaya.
Mutum ne mai mata, wani aminin shi ce zai bashi diya ko?
Ɗan uwa, ɗan uwa.
Wani ɗan uwan shi ce zai bashi diya, shi kuma bai da ƙarfin Riƙe su.
riƙe su.
To ai ba kunya nan.
Sai gaya mishi ce
Ya yi ƙoƙari ya fahimtar da mahaifiyar.
A ba mahaifiyar shi ba, shi waliyin ne yayi. Me ya kawo mahaifiya ciki? Waliyin zai numa me shi uban yarinya. Ka eh
Yana gudun kada zumuntar ta lalace.
Ba gashi ba ni da hali, ban iya riƙe ɗaya. Kai hankuri. In sun ce to ba komai, mun ɗauke maka ciyarwa. Ko? To sai duba.
Allah ya saka mana da alkhairi. Gobe in Allah ya kai mu lafiya, insha Allah, za a kulle wannan makaranta mai albarka, sai bayan sallah za a dawo karatu bi iznillahi ta'ala. Muna fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Malam Isa Abdullahi a Darkake, Allah ya ƙara mishi lafiya da sauran marasa lafiyar mu gabaki ɗaya. Akwai Malam Ibrahim Bakura, makocin wannan masallaci, dattijo da Allah ya marasuwa. Muna fatan a sa shi addu'a, Allah ka haskaka kabarin shi, Allah ya sa ya huta. Mu ma
Akwai Malam Abubakar Ma'azu shi ma.
Akwai Malam Abakar Ma'azu, malam ya ce shi ma Allah ya mai rasuwa, Allah ya gafarta mishi, Allah ka yi mai rahama.
Allah ya gafarta mishi, Amin.
Sallu ala nabi. Akwai Malam Awal Jika mai waina ya dawo, shi ma Allah ya ƙara mishi lafiya.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ya faɗi.
Amin.
اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.